Assalamu alaikum. Har yanzu muna nan a Reading Secrets, wato sirrin ko laƙanin karatun Turanci. Wannan shine Reading Secrets 2. Wannan shine laƙanin karatu ko sirrin koyon karatun Turanci na biyu. To, kamar yadda muka gani a lesson ɗin da ya gabata, mun ga haruffan Turanci, wato English alphabet ko kuma letters, haruffan da ake amfani da su domin haɗa magana a Turanci. To, kuma mun gabatar da su ne a matsayin capital letters ko kuma big letters, manyan baƙi. To, a wannan lesson ɗin za mu yi dubi ne akan small letters, wato ƙananan baƙin waɗancan ɗin. Wancan darasin da wannan darasin duk abu ɗaya ne, sai dai wancan lesson ɗin ya mayar da hankali ne akan manyan baƙi ko manyan haruffan da ake amfani da su domin haɗa karatun Turanci ko yin karatun Turanci. To, yanzu kuma za mu koyi ƙananan baƙaƙe na haruffan da muka gani a wancan. Da wancan da wannan duk ɗaya ne. Wancan na ɗayan wancan na wancan lesson ɗin shine na ɗayan wannan lesson ɗin, sai dai bambancin su shine wancan shine manyan baƙi, wannan shine ƙananan baƙi, kamar yadda za a gani, kamar yadda muka tanadi shi darasin. Misali na ɗaya shine small letter A, ƙaramin harafin A. Da waccan A ɗin mai kusurwa uku haka da wannan A ɗin duk abu ɗaya ce, sai dai wannan ƙaramin baƙi ce, wancan babban baƙi ce. Wannan ita ce small letter A, small letter A. Na biyu, small letter B, wato ƙaramin baƙi B, ƙaramin baƙin B. Na uku, wannan shine ƙaramin baƙin C, wannan shine ƙaramin baƙin C. Na huɗu, wannan shine D, wannan shine harafin D, shine harafin D. Na biyar shine harafin E, harafin E. Na shida shine ƙaramin harafin F, ƙaramin harafin F. Na bakwai shine ƙaramin harafin G, ƙaramin harafin G. Na bakwai, ƙaramin harafin G. Na takwas, ƙaramin harafin H, ƙaramin harafin H. Na tara shine ƙaramin harafin I, ƙaramin harafin I. Na 10, ƙaramin harafin J, ƙaramin harafin J. Na 11, ƙaramin harafin K, ƙaramin harafin K. Na 12, ƙaramin harafin L, ƙaramin harafin L. Na 13, ƙaramin harafin M, ƙaramin harafin M. Na 13, na 14, ƙaramin harafin N, ƙaramin harafin N. Na 15, ƙaramin harafin O, ƙaramin harafin O. Na 16, ƙaramin harafin P, ƙaramin harafin P. Na 17, ƙaramin harafin Q, ƙaramin harafin Q. Na 18, ƙaramin harafin R, ƙaramin harafin R. Na 19, ƙaramin harafin S, ƙaramin harafin S. Na 20, ƙaramin harafin T, ƙaramin harafin T. Na 21, ƙaramin harafin U, ƙaramin harafin U. Na 22 shine ƙaramin harafin V, ƙaramin harafin V. Na 23 shine ƙaramin harafin W ko double V. Na 24, ƙaramin harafin X, ƙaramin harafin X. Na 25 shine ƙaramin harafin Y, ƙaramin harafin Y. Na 26, ƙaramin harafin Z ko ƙaramin harafin Z. To, yanzu babban abin lura a nan shine dukkan waɗannan haruffa da muka gani, da manyan da ƙanana, akwai waɗanda suke sun bambanta a kamanninsu, akwai wanda ba su bambanta a kamanninsu ba. Misali, A ta bambanta kamarta da capital letter, wato da babban baƙinta da ƙaramin baƙinta akwai bambanci sosai.
B ma haka. Amma C da babban baƙinta da ƙaramin baƙinta, wato da small letter da big letter ɗin, duk iri ɗaya ce, sai dai kawai wannan ita ɗayar ana yin ta ƙarama ne, babba ana yin ta babba. D da capital letter ɗin da babban letter ɗin da ƙaramar letter ɗin ita ma ta bambanta. E ma haka. F ta bambanta ita ma. G ma ta bambanta. H ma ta bambanta. I bambancin su kawai shine ƙaramin in aka yi masa ɗigo to yana nufin ƙarami, in ba a yi masa ɗigo ba ko ƙaramin aka yi shi ka mayar da shi babban baƙi. Sai J, ita ma bambancin su kawai ɗigo ne a sama. Idan mutum ya zo yana rubutu ya rubuta J da ɗigo a sama, to yana nufin ƙarami. In kuma bai masa ɗigo a sama ba, ko da ƙarami ya yi shi, to yana nufin babba ne. Haka zalika M, ƙaramin sa da babban sa sun yi kama, da ƙaramin M da babban M sun yi kama, sai dai kawai a miƙar da shi ne ba a yi ba. N da ƙaramin sa da babban sa akwai bambanci, amma O da O da P, da ƙaramar O da babbar P, da ƙaramar O da babbar O, da ƙaramar P da babbar P duk irin su ɗaya, sai dai kawai ƙaramar ana yin ta ƴar ƙanƙanuwa, babba ana yin ta babba, amma ba su da bambanci a kama. Q, harafin Q shi ma ya bambanta da babban baƙinsa. R ma haka, amma S da ƙaramin da babban S duk kamar su ɗaya, sai dai kawai ƙaramar za a yi ta ƙarama ne. Sai T, da babban baƙin T da ƙaramin baƙin T su ma sun bambanta. Sai U, da babban baƙin U da ƙaramin baƙin U su ma sun bambanta. Amma V, da babban baƙin V da ƙaramin baƙin V su kuma duk irin su ɗaya, sai dai kawai babban baƙin ka yi shi babba, ƙaramin baƙin ka yi shi ƙarami. W shi ma sun bambanta. X, da babban baƙin X da ƙaramin baƙin X su ma duk iri ɗaya ne, sai dai kawai wanda kake nufin ƙaramin in ka zo rubutu sai ka rubuta shi ɗan ƙanƙani kamar haka. Y, da babban baƙin Y da ƙaramin baƙin Y sun bambanta. Z ita kuma da babban baƙinta da ƙaramin baƙinta duk iri ɗaya ne, sai dai kawai wanda kake mutum yake nufin shine ƙarami sai ya amfani da shi a matsayin sai ya zana shi ɗan ƙarami, amma kamannin su ɗaya ne, ba kamannin nasu ba sa canzawa. To yanzu za mu yi duba akan abin da ake kira functions of letters, wato amfani na haruffa. Babban amfani na haruffa shine na farko, idan za a rubuta sunan, idan aka zo rubutu, to duk suna na wani abu, sunan mutum ko sunan yanka na wani abu, ko da na wuri ne ko ma'aikata ce, to ba farkon harafin rubuta sunan ana fara rubuta shi ne da babban baƙi. Haka zalika in aka zo sentence, za a yi jimla, za a rubuta sentence, to kalmar da ta zo farko a cikin sentence to ana fara rubuta ta ne da babban baƙi. Daga yanzu kada mutum wanda ya koyi wannan darasin idan zai rubuta sunansa, farkon sunansa ya rubuta shi da babban baƙi, sannan sauran haruffan da ke cikin sunan ya rubuta shi da ƙaramin baƙi. In ya zo sunan mahaifinsa, shi ma farkon sunan ya rubuta da babban baƙi, sauran ragowar haruffan sai ya rubuta da ƙaramin baƙi. Haka zalika in za a fara sentence, jimla kenan, mutum zai rubuta jimla sai ya rubuta farkon jimlar da babban baƙi, amma sauran haruffan sai ya rubuta su da ƙananan baƙi. Misali, ga sentence ɗaya na bayar. Misali, Mahshak is in class 5A. Mahshak yana ɗan ajin 5A ne, ko yana ajin 5A. To yanzu ga farkon kalmar nan M, wadda ita na fara sentence, na ja mata layi ne, underline ɗinta, na ja layi a ƙarƙashinta. To wannan sentence ɗin, sakamakon nan ne farkon sentence, na fara M ɗin da capital letter, wato da babban baƙi, ba da small letter kamar wannan ba, ba da small letter kamar wannan ba, ba da small letter kamar wannan ba. An lura ko? To Mashak is in class 5A. To shi kuma class, amfanin sauran, ko kuma ce amfanin duka kuma harufan, ɗaya daga cikin amfanin su shine idan kamar yadda da na faɗa na ce "Mahshek is in class 5A", Mahshek yana class 5A. To sai kai mai saurare sai ka ji cewa na ce Mahshek, sai ka ce baka gane ya ake rubuta Mahshek ba. Sai in ce ma to bari in ma spelling. Sai in ce ka rubuta Mahshek. To kana rubuta za ka ga ka tashi kalmar, wato ainihin ba sai dole na zo na rubuta ma ko na rubuta ma a wani wuri ka kwafa ba. A'a, daga nema spelling, tunda ka san menene M a cikin harfa, menene A a cikin harfa, menene H a cikin harfa, menene S a cikin harfa, har zuwa ƙarshe. Ina faɗa ma harfa, kana haɗa za ka gane. Sai kuma ne dan ce "is in class 5A". Class a ƙa'ida gashi C ce wannan, C ce, amma sautin K ne da ita. In na ce class 5A, sai ka je ka rubuta K, baka yi daidai ba. Amma da baka yi daidai ba, ko kuma kana so ka gane cewa ma ya ake rubuta class, sai in ce to class ga barin ma spelling class. Zai zama to yanzu za ka yi amfani da listening skills ɗinka ne, wato ƙwarewa ka ta saurare. Misali, sai in ce class, yadda ake rubuta class, C, sai kai maza ka rubuta C, ka riga ka san ga harafin C. L, sai kai maza ka rubuta L. A S S ko double S, kana haɗa sai in ce yau to haka ne class, wannan kalmar class. To babban amfanin harfa shine idan an gaya ma kalma wadda baka santa ba, ko da sunanka, ka je wurin wani yare wanda ba a san shi ba, misali ka samu wasu waɗanda ba ƙabilar ku ɗaya ba, sai ka faɗa masu sunan, ka faɗa musu wani sunanka, ya zama sunan wani bauɗaɗɗen kalma ce su a yarensu. To yadda za ka warware da sauƙi, tunda in misali suna jin sun san waɗannan harufan, kai ma ka san su, sai kawai ka ce musu, "Ok, bari in gaya muku," sai bari kai muku spell. Sai ka ce misali in class da suna, ka ce C L A S S ko C L A double S. Yana faɗa zai ce "Ok, eh, ya gane." To da fatan shi ma an fahimci wannan darasin. Kafin darasi na gaba, a darasi na gaba kuma za mu fara haɗa, wato ainihin za mu fara ɗauko harufan mu ga yadda ake haɗa kalmomi da su don a tashi gaɓa-gaɓan magana. Misali kamar nan Mahshek, ya aka yi Mahshek ya haɗu nan? Ya aka yi I da S ya haɗu ya zama is nan? Ya aka yi da I da N ya haɗu ya zama in, ya fitar da gaɓar sauti class? Ya aka yi ya fitar da gaɓar sautin kla kla class? Ya aka yi nan 5A ya aka yi ya haɗu? To yanzu daga wannan kuma, tunda mun gama harfa, mun gama wato recognition of identification and the recognition of letters, wato gane da fahimtar da sanin harfa da manyan baƙinsu da ƙananan baƙinsu. To abin da zai rage mana na gaba shine ƙoƙarin yadda harafi da harafi za su haɗu su ba mu kalmar sauti. Amma kafin mu yi wannan, sai mun tantance a cikin harufan wanne ne baƙaƙe, wanne ne wasla, ya ake amfani da baƙaƙe, ya ake amfani da wasla. To wannan sirrin in mutum ya san su, ya wuce wannan matakin, to ko da bai san ma'anar kalma ba, in ya kalle ta zai iya tada baƙi ya karanta ta, wato ya iya babbaƙu, ya iya farfaru. Da fatan an fahimci wannan lesson ɗin. Sai a lesson na gaba nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Da kai za a dama, babu kai ba a rama, rayuwa tana da kima.